الحمد لله رب العالمين، الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من جزاء. A ‘yan uwa, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana yau a muna 11 ne ga watan Shawwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan huɗu shekara 2024. So akwai program da na so in gabatar a yanzu, to amma kuma a garin Kaduna yanzu kamar hadari ya taso ana iska. Idan network ya bayar ana iya gabatar da kan program ɗin, to shikenan ba matsala. In ko a'a yanayi bai bayar ba na network, to shikenan sai mutane su yi haƙuri, sai in sake sa wani lokaci wanda zan gabatar da shi wannan ainihin wato a program ɗin. Za a ga na saka unwanin shine shirya wasan drama tsakanin Yahudawa da kuma ainihin wato 'yan Shi'a, wanda kun san haka lamarin Allah subhanahu wa ta'ala yake. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa inna Allaha mukhrijum ma kuntum taktumun. Wala duk abin da mutane suke ta ƙoƙarin ɓoye shi, akwai lokacin da Allah sai ya matsi bakin wanda yake maƙiyi ne, gaskiya sai ta fito daga gurinsa. A na faɗa kuma na ƙara faɗa cewa a tarihin duniya, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabi sama da shekara 1000, ba a taɓa ‘yan Shi'a ba su taɓa karɓar Kudus a hannun Yahudu ba, kuma ba za su iya ba har duniya ta tashi. Ɗan da duk ba sunna ba ce ta haife shi, wallahi ba wanda zai iya karɓar Kudus a hannun Yahudu. To cikin tambayoyin da na jefa, maimakon su bani amsa sai suka yi ta zage-zage. Kuma zan ci gaba da jero wa ‘yan Shi'a waɗannan tambayoyin a yanzu. Na faɗa nake cewa Kudus mutum biyu ne suka kaɓa karɓo ta a tarihin duniya daga lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Ubaida Amir bin Jarrah ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Umar, sai kuma Salahuddin da Ayyubi. Zan saka muku bidiyoyi za ku ji matsayin Salahuddin da Ayyubi wanda ya taɓa karɓo Kudus a hannun Yahudu, za ku ji matsayin Salahuddin da Ayyubi a wajen malaman Shi'a. Mutumin kirki suke ɗaukarsa ko mutumin banza ne? Da ƙadiyar Kudus da Falastinu ita ce ƙadiyya. Da ko 'yan Shi'a na jin haushinka in aka ce ka karɓo Kudus a hannunsu, daga ranar duk wata gaba da rigima da ke tsakaninka da su ya kamata su sauke ta su ajiye ta. Amma haka ne? Ba haka ba ne. Ku jira shaida daga bakin malamansu. Wannan kenan. Abu na biyu, tambaya ta farko da na yi nake cewa, shin Shi'a ta taɓa haifar ɗan da ya iya karɓan Kudus a hannun Yahuda a baya? Idan akwai wannan ɗan, to muna buƙatar ta faɗa mana waye shi. Ɗaya kenan, ba wannan ɗan. Shi'a ba ta haifi wannan ɗan a baya ba a shekara 1000 da ya wuce, kuma na rantse da Allah abin da ya rage nan gaba ba za ta haifi wannan ɗan ba. In kuma akwai wannan ɗan, to muna buƙatar su faɗa mana, ba zage-zage za a yi ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, mutum biyun nan da suka karɓo Kudus a hannun waɗanda ba musulmi ba, Salahuddin al-Ayubi da kuma Abu Ubaida Amir bin Jarrah, shin masoya ne ga Shi'a ko makiya ne ga Shi'a? Ita ce tambaya ta biyu da na yi. Tambaya ta uku da na yi, nake cewa inda gaske ne maganar haɗin kai da suke yi, idan makiyi babba ya taso daga waje a ajiye rigimar cikin gida, a fuskanci makiyi na cikin gida na waje a gama da shi, sannan in ma za a dawo rigimar cikin gida a ci gaba da yi. Me dalilin da yasa lokacin da Amerika ta taso wa Saddam Hussein. Iran ba ta ajiye rigimarta da Saddam ba, ta shiga wa Saddam don a murƙushe Amerika. Amma ya aka yi Iran ta zira ido aka murƙushe Saddam aka rusa ƙasarsa? Ya aka yi? Tambaya ta huɗu, ƙasar da ta fi kowace ƙasa shirya wa addinin musulunci makirci ko tana daga ciki, don yanzu haka ƙawa ce ga Amerika da Ingila, ita ce Faransa. Ya aka yi Ayatollah Khomeini da ya tashi gudun hijira ya tafi Faransa? Ya aka yi? Wannan ita ce tambaya ta huɗu da na yi. Tambaya ta biyar, na ce al'ummar musulmi tana cin nasara ne da yawanta ko da kuma tsayawarta akan gaskiya? Idan yawa ne ke sa a ci nasara, ya aka yi a Hunaini tare da yawan sahabbai suka kare? Ya aka yi a Badar lokacin suna ‘yan kaɗan Allah ya ba su nasara? Ya aka yi haka? Wayannan su ne tambayoyi guda biyar da nake da su. So ba zage-zage nake buƙata ba, a'a, amsa tambayoyin nan nake buƙatar a yi. Amma bari in fara saka muku ku fara ji tukunna wane ne Salahuddin al-Ayyubi tukunna a tarihin musulunci. Idan na fara saka muku man huwa Salahuddin al-Ayyubi, wanda ya fa mutum na biyu da ya karɓi Kudus a hannun waɗanda ba musulmi.
سلطان مبارك والله ما ذكره في نفسه وفي قلبه حرقة على الإسلام أحد ما ذكره الآن أحد إلا وبكى حزنا لما يمر بنا من الذل والخذلان والهوان.
Ruwa ne?
صلاح الدين الأيوبي وضع على نفسه نذرا أن يخرج الفرنجة من صلاح الدين الأيوبي سلطان مبارك والله ما ذكره في نفسه وفي قلبه حرقة على الإسلام أحد ما ذكره الآن أحد إلا وبكى حزنا لما يمر بنا من الذل.
Kun gani, yana faɗa cewa Salahuddin al-Ayyubi yana daga cikin masu mulkin da ba yadda za a yi in ka ambace shi yanzu, in ka kalli halin da musulmi ke rayuwa da abin da ke faruwa a ƙasa, dole sai ka yi kuka. Shi yasa ɗana na farko da na fara haifa a duniya, wannan sunan na sa mai Salahuddin al-Ayyubi, Salahuddin, abin da na sa mai kenan, Salahuddin al-Ayyubi, wanda tarihinsa tun da ya taso ya ga abin da ke faruwa, ya kaddada cewa lallai daga cikin ahdafinsa a duniya sai ya yi taharirin Baitul Maqdis, kuma bai bar duniya ba sai ne. Bari mu ji wane ne Salahuddin.
والخذلان والهوان. صلاح الدين الأيوبي وضع على نفسه نذرا أن يخرج الفرنجة من بلاد المسلمين، وأن يقتل صاحب الكرك الرومي، وأن يخلص بيت المقدس من الروم. وما مات
Kun gani target din da ya sa ma kansa da ya taso ya ga ababen da ke faruwa, cewa lallai dole azabtarwar da ake ma al'ummar musulmi a wasu garuruwa a lokacin da kuma 'yan ta ɗakin Allah Baitul Maqdis, lallai sai yayi. Salahuddin Ayyubi. Bari mu ji.
حتى دم له ذلك. القاضي الفاضل في كتابه عيون الروضتين قال: كتب له شاب من الأسرى
Kun gani, ya kawo cewa wani malami ya faɗi sunan littafin shi, wani matashi ne ya rubuta wa Salahuddin Ayyubi wasiƙa ya aika masa. Da ya rubuta masa yake faɗa masa halin da Baitul Maqdis yake ciki a lokacin. Salahuddin Ayyubi da ya dinga kuka sai da hawayen da ke zuba ya jika wannan ainihin wato takardar. Daga nan ne shi kuma ya sa ɗamarar cewa lallai dole sai ya zo ya yi taharirin ɗakin Allah Baitul Maqdis da kuma al'ummar musulmi da suka samu kan cikin halin abin da ake musu a wannan lokaci. A yi haƙuri da Allah, ko da an ga akwai matsala Kaduna an barke da ruwa.
في بيت المقدس رقعة فيها: يا أيها الملك الذي لمعالم الصلبان نكس، جاءت إليك ظلامة تسعى من البيت المقدس، كل المساجد طهرت وأنا على شرفي منجس.
Kun gani cikin wasiƙar da wannan matashin ya rubuta ce dukkan masallatai suna da tsarki, amma masallaci na uku a duniya wajen daraja gashi nan najasa ce a cikin masallacin a wancan lokacin.
وكتب في آخرها: نشتاق لنسمع الأذان من الأقصى، نشتاق
To bari mu ji. Kun gani, ya rubuta masa ƙarshen wasiƙan cewa nashtaku, muna begen Allah ya kawo lokacin da za mu dinga jin kiran sallah a ɗakin Allah Baitul Maqdis da wannan lokacin.
لنسمع الأذان من الأقصى. بكى صلاح الدين حتى بل الرقعة، وأسس من ساعته وجعل
Kun gani, baka Salahuddin ya yi kuka har sai da ya jika wannan takardar saboda kukan da yake yi abin da wannan matashin ya rubuto masa ga halin da ɗakin Allah Baitul Maqdis yake ciki a wancan lokacin. Bari mu ji.
أولى مهامه بيت المقدس. وانطلق سنة 83 و500 للهجرة، وجد بيت المقدس فيه ما يزيد عن 60,000 رومي، كلهم يرى أن يموت أهون عليه من أن يسلم الأقصى. بدأ
Kun gani, Ya ji ya samu adadi na waɗanda ba musulmi ba a lokacin sama da 30,000 na sojoji, wanda duk suka yadda cewa za su mutu ba dan kuma shine dan wato su ci gaba da murƙushe ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala.
القتال.
Amma me ya faru?
غنت سيوف المسلمين ورماحهم في معارك تلو المعارك، واستمر الحصار حتى علم الروم أنهم يذلون لصلاح، فصالحهم ودخل وفتح بيت المقدس صلحا لا عنوة لأسباب مذكورة في التاريخ.
Mun gani da aka zo aka buga aka buga, daga ƙarshe waɗanda ya buga da su suka yadda cewa sai dai a yi sulhu. Ta wannan hanyar Salahuddin ya ƙi karɓi Baitul Maqdis a wancan lokacin.
لما دخل المسلمون الأقصى وجدوا بيت الله الأقصى مشغولا
Bari mu Mun gani lokacin da musulmi suka karɓi ɗakin Allah Baitul Maqdis, yana ba da labari cewa abinda ba aka zo aka cika masallacin Allah da shi akwai aladu, akwai wasu abubuwa na ƙazanta da najasa a wannan lokacin. Duk waɗannan abubuwan mutane ba su san me ya faru a tarihi ba.
بالخنازير، مهانا بالصلبان والخنازير. الناحية الغربية
Kun gani ga cross, ga aladu, ga wasu ababe.
فيها المراحيض رائحة النتن، والمحراب مشغول بالقذر والأوساخ. بكى المسلمون وشرعوا في تنظيف المسجد وحيطانه وكسر الصلبان بماء الورد والمسك وأطيب الطيب. كانوا يغسلون جدران الحيطان بماء عيونهم وهم يبكون حزنا وفرحا. نظفوا المسجد، فرشوا البسط، فرشوا السجادات، علقوا القناديل، وتلي فيه التنزيل. لما على المؤذن وأذن ضج الناس بالبكاء عند سماع الأذان.
Kun gani lokacin da aka gama, bayan sun tsarkake masallaci na Baitul Maqdis daga najasar da suka samu ana zuba masa, ana jin ana kiran sallah, sai ga sautin mutane ko ina kuka kake ji a lokacin, wasu na kuka na farin ciki. Bari mu
ضج الناس بالبكاء، سمعوا الأذان في بيت الله، حرم الناس سماع الأذان فيه. ثم في 4 من شعبان من ذلك العام رقى صلاح الدين على المنبر وخطبه، قال أو في أول كلمة بعد أن أطال
Kun gani Salahuddin Ayyubi an gama tsarkake masallaci ya shigo Baitul Maqdis.
البكاء، قال: الحمد لله الذي أعز الحق بظلال السيوف.
Da ya hau kan mambari, abin da ya fara shi ne ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ɗaukaka ƙarya akan ɓanna.
الحمد لله الذي أعز الحق بظلال السيوف.
Kun gani alhamdulillahi allazi a'azza al-haqqa, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ɗaukaka gaskiya bi zilali suyuf, ƙarƙashin takubba. Salahuddin Ayyubi abin da yake faɗa kenan. Bari mu ci gaba da.
ولم تزل القدس محررة إلى أن جاءت أم الشر بريطانيا وأباحتها للصهاينة.
Kun gani daga lokacin Salahuddin Ayyubi da ya taharirin Baitul Maqdis bai gushe ba har lokacin da Ingila ta zo daga baya ta san yadda za a yi. To da Ingilan nan fa da Amerika da Faransa ba kansu ɗaya. To kuma da Khomeini ya tashi gudun hijira ba, da zai yi gudu fa Faransa fa ita ba Faransan nan. Bari mu ci gaba da jiku.
لما دخل هنري غورو، إن كنتم تسمعون به، قائد معركة ميسلون المشهورة، لما دخل إلى بلاد الشام وقف عند قبر صلاح الدين، ركله برجله وقال: ها قد عدنا يا صلاح الدين، ها قد عدنا. نعم، لأن الناس نقضوا عهد الله فسلط الله عليهم غيره وأخذ بعض ما في أيديهم. ها قد عدنا يا صلاح الدين. هذه الكلمة لم تخرج فلتة، هي ككلمة بوش السابقة لما أعلن أنها حرب صليبية.
Kun gani daga baya da suka sake zuwa da haɗin kan Amerika, wannan kan Ingila, aka sake karɓar Baitul Maqdis. Sai daga cikin kwamandojin da suka jagora aka haka, sai da ya je tsaya kan kabarin Salahuddin Ayyubi ya ce haƙa da udna, yana cewa Salahuddin ga ka kwance a ƙasa, ga kuma mun dawo mun sake karɓar Baitul Maqdis. To shine muke faɗa musu cewa a tarihi Shi'a bata taɓa haifar wannan ɗan ba, kuma ba za ta iya ba.
إنهم يقاتلون عن عقيدة حقيقة، هم يريدون هذا لاعتقادات في دينهم ولمآرب عندهم. المسلمون لا يقاتلون إلا لله.
To wannan a taƙaice shine Salahuddin Ayyubi. To mutum biyu ne kawai suka taɓa karɓar Kudus a hannun Yahudu, a hannun wanda ba musulmi ba. Salahuddin Ayyubi, sai Abu Ubaida Amir bin Jarrah, Sai kuma sai ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Umar. Shin waɗanda suka taɓa karɓar Kudus ɗin nan a hannun suka ‘yanta shi, masoya Shi'a ne ko makiya Shi'a ne? To na rantse muku da Allah, duk wanda ba makiyin Shi'a ba to ba zai iya karɓar Baitul Maqdis. Yasa na ce muku mu ahli sunna mu kaɗai ne za mu iya karɓar Kudus a hannun mutanen nan. Amma bari mu ji a nukta ta gaba bayan wannan. Yanzu kun ji, amma bari mu ji nukta ta gaba. Yanzu nan kawo wasu daga cikin malamai kaɗan, ko da ba duka ba, ku ji mawqifin Salahuddin Ayyubi a wajen malaman Shi'a wanda ya karɓo Baitul Maqdis. Bari ku ji wannan malam.
اقروا التاريخ، صلاح الدين الأيوبي. اقروا التاريخ، شوفوا صلاح الدين الأيوبي أي مجرم، مو
Kun ji yana cewa ka je ka karanta tarihi, sai ya ce Salahuddin Ayyubi, sai ce mujrim, yana nufin babban mai laifi. Na rantse muku da Allah, wa'annan mutanen, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba in ana so a cuci addinin musulunci to in ba a haɗa kai da su ba bai yi ba. Da wannan ita ce matsalar, da duk mutumin da ya yanta Baitul Maqdis a hannunsu, a hannun wanda ba musulmi ba, ya kamata ya zama ba su da masoyi a duniya kamar shi. Bari in sake dawo da shi farko ku ji abin da yake cewa.
صلاح الدين الأيوبي. اقروا التاريخ، شوفوا صلاح الدين الأيوبي أي مجرم، مو فقط بحق أهل البيت، بحق الإسلام.
Wanda yana cewa Salahuddin Ayyubi mujrim, yana nufin cewa ba wai a'a ya ta haƙƙin mutanen gidan manzon Allah, amma tare da haka Salahuddin Ayyubi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi ya taharirin Baitul Maqdis. Ku duba ku gani yanzu fa wannan a ka'idar saboda kuka gani da bakin rawanin nan fa jikan annabi ne. To yanzu a gurin shi kun ji yana cewa Salahuddin Ayyubi mujrim, mujrimi ne. Shi yasa daga cikin laifin da fa sahabbai suka wa mutanen nan, dan mai sahabbai suka ɗauki addinin manzon Allah suka yaɗa shi ga duk duniya. To yanzu ga shi mutumin da ya yi taharirin Baitul Maqdis, ga 'yan Shi'a suna kiran shi mujrimi. Bari mu ci gaba da ji ku ji me yake cewa.
وبحق العروبة وبحق الوطن، أي خيانات فعلها.
Kun gani? Ai khiyanatin, ba wani ha'inci da Salahuddin Ayyubi bai abin da yake magana ke.
هذا الذي قتل وسفك، أي سفاك.
Kun ga hadal ladhi qatal, wannan da ya kashe mutane, wa safak, ya zubar da jini. Sai ce Salahuddin Ayyubi saffa, mutum ne mai zubar da jini. Amma tsakaninku da Allah, jinin masoya Allah ya zubar ko jinin makiya Allah ya zubar? Bari ku ji. Saffa haka ya faɗa.
بعض المحققين كتبوا كتب تحقيقية حول صلاح الدين الأيوبي، تحقيق تاريخي، مو من باب الهجوم، من باب واقعية تاريخية. هذا ابن المباشر، ابن علي ابن صلاح الدين الأيوبي، هذا من شيعة أهل البيت ومن موالي أهل البيت. حكم دمشق بعد أبيه، طبعا سووا مؤامرة ضده. قال ابن الأثير، هذا المطلب أنقله عن كتاب الأعلام جزء 5 صفحة 33. قال ابن الأثير: كان من محاسن الزمان علي بن صلاح الدين الأيوبي خيرا عادلا فاضلا حليما كريما، لم يكن في الملوك مثله. وعند قصيدة هذا علي بن صلاح.
Kun ga malami na farko yana kiran Salahuddin Ayyubi mujrim saffakan liddima. To bari mu tafi kan malami na biyu cikin malaman 'yan Shi'a, ku ji abin da suke ainihin wato yake cewa shi kuma. Ku saurari wannan.
أمثلة الترويج لصلاح الدين.
أمثلة الترويج لصلاح الدين الأيوبي، يصل عليه بصلاح الدين، هو اسمه يوسف بن أيوب بن شاذلي أو كذا، والله راح اسم جدة عن بالي، هو من الأكراد من تكريت، تكريتي، ومو بعيد يكون صدام من نسله.
Kun gani wannan da ya tashi sai ce yana ganin Salahuddin Ayyubi yadda aka yana da alaka da Saddam ko jikan shi ne ko da wani abu makamancin wannan, shi yasa suka rubuta a jiki cewa to ai wannan sharaf ne ga Saddam in ya ma jingina shi, ma'ana wato sharaf ne ga Saddam.
يروجون له على أنه بطل، هو لم يكن بطلا.
Na gani gashi nan yana cewa Salahuddin Ayyubi ana wa mutane ƙarya ana cewa sadauki ne jarumi, abin da yake faɗa ke.
كان جزارا. يعني إذا أردت مثالا لصلاح الدين الأيوبي مع الصليبيين ومع الشيعة، خذ هتلر مع اليهود.
Kun gani ya ce kana jazzara, in an ce zazzaran shine mahauci, kun san mahauci shine yanka dabba ba tare da jin tausayinta ba, haka ya wasafa Salahuddin Ayyubi cewa jazzara, haka ya faɗa. Bari ku ci gaba da ni.
إنسان جزار سفاح يريد أن يصل وعنده نزعة أموية موجودة متشربة في داخله.
Kun gani yuridu an yasil, yana so ya kai zuwa ga wani abu inda hu naza'a, yana da naza'a wadda ya ce mata al'umawiyya, ma'ana wai mutum ne da yake da alaka da Banu Umayya wajen zubar da jini. Saboda haka hatta waɗanda ba musulman ba da ya yaƙa, 'yan Shi'a fa suna ganin cewa fa yaƙar da Salahuddin Ayyubi ya musu wajen taharirin ɗakin Allah yaƙa ce fa ta zalunci, haka suke faɗa fa, haka suke faɗa fa. To bari mu ci gaba da jikuni.
فرغها على الشيعة وعلى الصليبيين لأنه يريد ممتلكاتهم، مو أنه والله عنده مشكلة مع الصليبيين ويخاف على التوحيد ودين التوحيد. هذا من عندي ادعاء دليله ما ذكره سيد حسن الأمين المؤرخ المعروف رحمة الله عليه وغيره من المؤرخين الذين أرخوا للحقبة الأيوبية. تنصدم أنه بعد أن كان صلاح الدين هذه كلها صارت تحت إيد ملك الصليبيين، وإذا به يتعامل معهم وتحت الأموال وتحت الضغوط لكي يرجع لهم جميع ممتلكاتهم. فلو كان أنت همك الله تعالى المفروض تستشهد في سبيل الله، مو أنك لأجل الفلوس، لأجل المحافظة على الألقاب العادل والمظفر والمطفر وما أدري شنو. فهذا صلاح الدين الأيوبي عندما نجد وإلى زمننا هذا وفي بعض الأوساط المسلمين البسطاء يعني يروجون له على أنه البطل الفاتح الكبير الكذا، سوى هذا البطل خذل، هو بطل كان ورجع خاذلا. روحوا شوفوا التاريخ واقرأوا، ما تقرأ لي أنه ما أدري شنو قتل ما كم صليبي وفتح القلعة الصليبية الفلانية، اقرأ كل حياته، شوف هل بقي بطلا أم رجع متخاذلا عندما سوى.
Kun gani daga ƙarshe yana magana cewa je a duba a gani. Shin idan mutum ya kafa daular ta samu lokaci ta ƙare daular, shi ke nuna cewa ya taɓe? In kuwa haka ne, wanda ko suka taɓe ko suna da yawa. Wannan na ba da misali na biyu daga cikin misalan. Bari mu tafi kan misali na uku wanda suke faɗa kaji, wanda daga nan zan tsallaka sai in tafi gaba. Ga misali na uku nan.
عموما فذول المعتزلة في فترة زمنية كانوا كثيرين وكان لهم صولة وجولة، وفي مصر يبدو كان لهم عدد كثير تابعين لهم. لما جاء صلاح الدين الأيوبي، صلاح الدين
Kun gani yana magana lokacin da Salahuddin Ayyubi ya zo Misra. Kun san Misra da akwai daular da aka yi ta yan shi wanda ake ce mata Fatimiyya. Hatta jami'a ta Azhar da kuke gani ai sunan Nana Fatima ne aka sa mata. Da Salahuddin Ayyubi ya zo shi ya kakkaɓe shi'ancin da ke Misra, amma da yake ahli sunna ba gaba suke da mutanen gidan Annabi ba, kuma ai bai canzawa ba a canzawa jami'ar suna ba. So wannan yana daga cikin abin da ba za su taɓa mantawa ba da shi a tarihi. So duk mutumin da yake so ya tabbatar da addinin da Allah ya aiko Annabi da shi, yadda kaga Salahuddin Ayyubi a zamanin shi ya haɗa nau'ikan biyu ya yi faɗa da su. Na rantsi da Allah wa'annan mutanen ma dama ba tuba suka yi daga wannan muguwar aƙidar ba, to dole ka sani cewa in dai ba munafiki ba ne ka, to wa'annan mutanen abokan gabar addini ne. Bari ku ci gaba, bari ku ji
بالمناسبة كردي، أكو محافظة في العراق إلى اليوم معروفة اسمها محافظة صلاح الدين، كردي وليس عربية. حتى إذا دول يقولون إحنا العرب سوينا كذا، ومو عربي بالنتيجة كردي كان. مو نريد نعوذ بالله نقول أكراد مو مهمين، كلهم خلق الله تعالى. بس أريد أقول اللي يجي يقول إحنا العرب إحنا العرب، ماكو بالشرع إحنا العرب وإحنا العجم. بالشرع كلكم لآدم وآدم من تراب، إن أكرمكم عند الله أتقاكم. عربي هندي تركي أي شيء كان، ماكو فرق. ما علينا. صلاح الدين الأيوبي لما اجى وحكم مصر قتل أباد طائفتين من الناس.
Kun gani ya ce qatal. Salahuddin Ayyubi lokacin da ya zo Misra ya yi kashi, ya hallaka ɓangarori guda biyu na mutane, ya yi ƙoƙarin kawo ƙarshen su.
الأولى الشيعة، ذبح الشيعة.
Kun gani sai ya ce a ta'ifal ula, ɓangare na farko da ya yaƙa su ne 'yan Shi'a. So ku gane cewa yadda ya taririn ɗakin Allah Baitul Maqdis bai iya yi ba sai da ya faɗa da su sannan ya yanta ɗakin Allah. To wani ya zo ya ce wai a haɗa kai da su, a ai ƙarya ne. Billahi allazi la ilaha illa wa, yaudarar musulmi kawai za a ci gaba da yi da su ana wasan kwaikwayo. Amma a jira za mu nuna
أبادهم، يعني أنهاهم اجتثهم من أصولهم، ما أبقى لهم باقية. اثنين المعتزلة، المعتزلة هم شلعهم من أصلهم، خلاص ما خلى اللي ظلوا بمصر المخالفين الأشاعرة.
Saboda haka wannan ita ce ababen da na wurgo, kuma ba tambaya ba amsa. Na faɗa nake cewa shin Baitul Maqdis yakan zauna a hannun wanda ba musulmi ba na lokaci, Allah ya kawo wanda za su karɓe shi? A tarihin duniya shin Shi'a ta taɓa haifar da ya iya karɓar Kudus a hannun wanda ba musulmi ba? Idan akwai wannan ɗan a Shi'a a faɗa mana waye shi. Babu wannan ɗan. Ɗaya kenan. Wannan shine abin da tambayar da take da gajiyarwa a gurinsu, kuma wallahi ba za su yi amsa ta ba. To shi yasa muke faɗa wa duniya cewa wallahi in ba Ahlus Sunna ba, ba wanda za su iya karɓi Kudus hannun mutanen nan. Tambaya ta biyu, Salahuddin Ayyubi da Abu Ubaida da suka karɓi Kudus a hannun wanda ba musulmi ba suka dawo da shi, shin masoya ne da Shi'a ko makiya ne da Shi'a? A faɗa mana. Tambaya ta uku, me yasa Khomeini da ya tashi gudun hijira ya gudu ya tafi Faransa, tare da kowa ya san irin gudunmawar da Faransa take bayarwa wajen kullawa duk abin da ya shafi musulunci wani abu? Tambaya ta huɗu, idan da gaske ne cewa a haɗa kai saboda matsalar musulunci, idan wani maƙiyi daga waje ya taso, me yasa Iran ta ƙi haɗa kai da Saddam lokacin da Amerika ta taso mai, ta bari aka ruguza ƙasar shi? Me yasa? Tambaya ta biyar, al'ummar musulmi tana cin nasara ne da yawanta ko da tsayawanta akan gaskiya? Idan yawa ne, ya aka yi a Hunaini sahabbai suka kare, ya aka yi a Badar Allah ya taimake su? Tambaya ta shida, dawo gida Najeriya. A ina ne ka san an cuci wata al'umma ta musulmi, ko an kai mata hari ba bisa ƙa'ida ba, ko an rusa gidajenta, ko an mata wani abu, wayannan mutanen kaga sun tashi sun ce bari su je sai sun ɗauko fansan abin da aka yi wa musulmi? A ina ne? So bari mu saka a kuji daga bakin shi ɗaya daga cikin shugabanninsu, ku ji abin da yake ainihin wato faɗa daga bakinsa. Bari ku ji. Mun saka amma bari mu sake dawo da shi saboda wasu dalilai.
Isra'ila ko? Kun ga abin da ya faru ranar Asabar da ta wuce. Cikin wata azumin nan ne suka je suka kai hari ofishin gida ne ma, gidan kwana na ambassador, embassy ne da kuma gidan kwanan ambassador. Gidan kwanan ambassador daidai wani gidan kwanan suka kai hari, tun da shi gidan kwanan yana haɗe da embassy ɗin ne. Sai suka kai hari daidai ɓangaren da gidan kwanan, suka kashe mutane, ciki har da ainihin waɗansu janarori guda biyu da wasu kuma ƙananan officers.
Kun ji, da suka kai hari gidan kwana ne ke da alaƙa da embassy, ofishin jakadanci na Iran, har da wasu janarori guda biyu da kuma wasu ƙananan hafsoshi. So ba mu sani ba, wa'annan ne kaɗai mutane a gurinta ita Iran, ko a'a al'ummar da dama ake kashewa a Gaza a gurinta ba mutane ba ne. Bari mu ci gaba da ji, ku ji me ke
To shi kuma sai da ƙa'ida ya nuna cewa to lalle za su yi raddi, kuma lalle sai su waɗanda suka yi wannan aikin sun yi takaicin sun aikata abin da suka aikata.
Da haka daga nan Sayyid Qa'id, wato jagora, sai ce za su mai da martani. Amma bari ku ji don ku gane cewa abin da muke faɗa muku muna cewa wallahi dirama ake shiryawa. Ina rantse muku da Allah, duk abin da kuka ga ana yi a zahirin nan, wai America tana rigima da ƙasar Iran, tana rigima, Iran na rigima da ƙasar Isra'ila, billahi lazi yaudaran mutane ake. Yanzu so ake a nuna wa ƙasashen duniya babu wata ƙasa a gwarzuwa a fili da take iya muƙawama da su sai ita, kuma ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Amma ku saurari jawabinsa da bayaninsa, ku ji me zai faɗa, ku saurare shi.
Ba a daɗe ba ko bayan sallah shikenan, ranar 4 ga wata na Shawwal, sai raddi ya je, raddi irin wanda ba a saba irin shi ba a duniya ma ba a
To kun ji raddi, mai da martani irin wanda ba a saba yin shi ba a duniya. Amma ku ji ya faɗa da bakinsa da za su mayar da martani, wani irin mai da martani suka bar ku.
Ban san ma ana irin wannan ba tarihi. Za ka harbi maƙiyinka ka ba shi notice.
Kun ji, a daidai lokacin fada Isra'ila take irin wannan kisan ƙare dangin ga mutanen Gaza, amma Iran wai za ta kai mata hari, wasu da ta bata notice, ta sanar da ita, sannan za ta kawo hari. Don girman Allah, al'ummar musulmi irin wannan gudunmawa suke buƙatar a ba su? Na farko, bata kai hari ba sai da aka kai ofishin jakadancin ta hari. Sannan na biyu, da za ta kai hari ba sai da ta bayar da notice tukunna, ta sanar cewa za ta kawo. Amma ku bari da bakinsa ku ji.
Haki ana yin haka nan? Su da suka kai hari embassy din abin Damascus, ai sun an ji sun yi ne kawai ko? To wannan ku sai aka ce gashi nan za mu harbo ku.
Kun ji, kaga da za su kai hari ga da suke yakar mutanen Gaza ba kowace irin ka'ida. Da za su kai hari ba kowace irin ka'ida. Ka'idar da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo a Ƙur'ani wajen ramuwa, Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya famanin da alaikum fa'atadu alaihi bi misli ma tada alaikum. Sanda duk kama mai ne ka kawo min hari baka sanar da ni ba, to in na tashi bai kamata in sanar da kai ba dan nan karama. A'a, kai ma kai maka farmaki zan yi ba tare da na sanar da kai ba. Ita ce ka'idar Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani wajen abin da ya shafi maganar jihadi. Sai da ya ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu. Ku yaƙi wajen ɗaga kalmar Allah amma waɗanda suke yaƙar ku, amma kada ku wuce gona da iri. Sai ce inna Allah la yuhibbul mu'tadin, saboda Allah bai son mutanen da suke wuce gona da iri, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai yake cewa inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah bai son mutane waɗanda suke wuce gona da iri. Sai ya ce wa qutuluhum haythu taqiftumuhum, ku yaƙe su duk inda kuka same su, wa akhrijuhum, ku fitar da su, min haythu akhrajukum, ta inda suka fitar da ku. Allah sai ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Idan ana maganan kisa fitina ne, Allah ya ce kafircin da suke yi ya fi shirka da Allah girma. Sai ya ce wala tuqatiluhum inda al-masjid al-haram hatta yuqatilukum fi, kak ku yaƙe su a wajen ɗakin Allah mai alfarma har sai sun yaƙe ku. Allah ya ce fa in qataluukum, in suka yaƙe ku, faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. Fa in intahu, in suka bari, Allah ya ce fa inna Allaha ghafurur. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillahi, fa in intahu fala udwana illa 'alal zalimin. Yace ash-shahrul haram bi-shahril haram wal hurumatu qisas, faman itada alaykum fa'tadu alayhi bimisli ma atada alaykum. Wannan kenan. Kama kun ji Wata ƙa'ida ce ta bayar a addini ka kawo min hari ban sani ba, kuma kai in zan kai maka hari sai na sanar da kai? Bari ku ji, kun ji dai abin da ya faɗa, yace sai da aka sanar da su.
Ku shirya, za mu harbo ku, za mu turo muku matuƙiyoyi ma da waɗansu makamai suna nan tafi. Sai aka harbo, sai aka ce nan da awa 5 za su iso. Don suna
Kun gani, da aka harba makaman sai da aka sanar da su, aka ce nan da awa kaza za su iso.
A hankali aka gaya ma ƙasashen da za a bi ta saman su, aka ce to za mu bi ta sararin samaniyan ƙasashen ku, amma kar ku kabo duwar kasan da ta kabo tana nufin ke da ita ma ta yi musha ta goyi bayan wancan kasan da ta yi barnan da, saboda haka ba ku za mu harba, mu zai wuce ne ya je ya harbi wani wuri, saboda haka ba ruwan ku, amma dai zai bi ta kasan ku, an sanar da ku. Ka taɓa jin wani abu mai kama da wannan? Aka ce gashi nan mun harbo, nan da awa 5 yana nan isowa. Awa 5 ɗin kuma na cika yadda.
Ku duba don Allah, a fa yanayin da ake ciki. Isra'ila fa ba fa ta tantancewa gurin kai hari ba, ta ruguza masallatai, ta ruguza makarantu, ta ruguza asibiti, komai rusawa take. Amma ku duba ku gani, wai Iran da za ta kai hari, wasai da ta sanar da su cewa za ta zo, kuma makaman da za ta je nan da awa kaza zai sauka. Sannan ku ce mana wai ba drama ake shiryawa ba. Bari ku ci gaba da jin shi ku ji me yake faɗa.
Kuma har sun ma rubuta ma Majalisar Ɗinkin Duniya takarda cewa ga za mu mai da martani. Sun aka ba da sanarwa. Don haka ma kaga an ba su dama suka shishirya kowa, ka gane ai. Nan da awa 5 ya ishi Netanyahu ya je ya shiga rami. Nan ko nan da nan ko ya je kuɗe rami da shi da ministansa na tsaro.
Wanda Netanyahu, wanda su suke jagorantar wannan abin na kashe al'ummar musulmi, wai sai da aka ba su dama su shishirya shishirya wadda fa sai da suka je suka ɓuya a rami, a inda ko da an jeho makaman ba shi da alaƙa da su. Ku duba fa ku gani fa, sai da fa suka shirya fa, suka kintsi tukunna. Wai wannan ana so a nuna jarumtar Iran ne, ba a san ko an yi fallasa.
Aka je aka samu aka kukkuɗe ramuka aka shi. Ya isa kuma suka kawar da duk abin da ba su a bata, ko ba ka bane? Kuma tun kafin aka yi harin su da kansu suka rika cewa mun san in Iran ta kawo hari su.
Kun gani, su shirya za ka kawo ana irin wannan yanayin, Isra'ila ta ruguza masallatai, ta ruguza makarantu, har asibiti ta kai hari, da za su kai harin su. Kuma duk rigiman nan da ake tana da waɗannan makaman, bata shiga ba tun a farko. Wai sai da aka kai gidan kwana wanda yake da alaka da embassy sannan suka ce za su kai harin ramuwa. Sannan sai da suka sanar da su, suka ba su notice, suka ce makaman da za su turo nan da awa kaza zai sauka. Sannan kaji ya faɗa cewa su Netanyahu su waye, duk sai da aka ba su dama su shishirya, in ma yawa za su yi su ɓaɓɓoye kafin makamin ya. Dan Allah, bari ku ji.
Suke faɗi ba za ta kai hari don ta kashe mutane ba. Ce a ce kun sani za dai ta kai hari ne wuraren da ya shafi ayin mayaka wanda aka kai musu hari akai, military target. Suka sun tabbatar ba da aka yi mutanen gari. Ashe sun sani, sun san mai kashe mutane, sun san wanda bai da interest akan ya kashe mutum. Sun da kana da interest akan za ka kashe mutane, za ka turo, za ka ce musu ga makami na zuwa nan da awa 5.
Kun ji, a daidai lokacin fa da al'ummar musulmi a da suke fuskantar wannan bala'i, to ita Iran in za ta kai hari sai ta faɗa ma mutanen Isra'ila cewa su shirya, nan da awa kaza ga makami nan yana zuwa, kuma ga ma lokacin da makaman zai sauka. Ku duba da kyau ku gani. Bari mu ji.
Saboda haka ka shiga rami. Ba taɓa sanin ana irin wannan ba sam. To da ya ji ɗauko ga sunan suka dunga zuwa, waɗannan matuƙiyoyin nan suka dunga zuwa, kuma aka harba da farkon dare a can, duk suna da fitullu, kana ganin su ma duk da fitullu ba da haske har ku cikin dare, duk an ɗauki hoto, masu hannun mu baya suna ɗauka, ga sunan suna wuce kamar taurari, suna wucewa kamar taurari, ana kallon su. Ka taɓa ganin wani mai kamar haka nan, wanda abu yana zuwa gashi nan an sanar da kai gashi, kuma gashi ga ma fitilla yana ɗore da fitilla don ka gan shi ba.
Saboda Allah, wanda ya san strategy na yaƙi, amma dai na san sojoji da jami'an tsaro suna jin mu wanda suka san harkar yaƙi. Sanda duk za a kai hari aka ce maka ka shirya, ga abu nan zai sauka lokaci kaza, me yake nufi?
Saboda haka ainihin su kuma Amerika da Ingila da Faransa duk suka je da karikatan da suke da
Mun ya faɗa nan Amerika da Ingila da Faransa. Kuma Faransa nan da yanzu take da alaƙa da Amerika wajen yi ma mutanen Gaza abin da ake yi, ita ce dai Faransa da kuma ne zai gudun hijira can ya tafi. Ita ce dai wannan Faransa. Bari mu ci gaba da jiku.
Na kwana-kwanan nan technology ɗinsu da ya fi kowanne suka je suka jibge domin kakkaɓo 'yan suka je ko suka dinga kakkaɓowa, suka dinga kakkaɓowa, amma ba san su Iran ɗin sun fi su wayo ba. Dama wa'annan matuƙiyoyin an tura su ne don a kakkaɓo, an sa ɗauke attention ɗinsu ne, sai rokoki suka zo su suka ɗan fi su ƙarfi. Ha to sai can mai ɗauke da abin na sosai ya je kuma target ɗinsu, so yadda ke target ɗin kuma abin da ya hana shi kuma sun harbi daidai inda aka tuƙa abin, aka je aka harbi embassy ne in ta halkala. Wannan saƙo ne wanda yana muku cewa in ma
To kun ji, Iran tana da irin waɗannan makaman da duk inda take so za ta buga a matsayin target a Isra'ila, daga ƙasar ta za ta yi. Amma kuma ta zura ido ake wa al'ummar musulmi irin wannan kisa na ƙare dangi a Gaza, sannan kuma ta zo har za ta turo makamin waɗanda suke ru'us ko ru'asa na fitinan nan, a sanar da su, a ba su damar don su shiga su ɓaɓɓoye. Sannan ku ce mana ba yaudarar musulmi ake ba, ba wasan kwaikwayo ba ne. Duk mai jiran wai yana jiran wai a haɗa kai da waɗannan mutanen wai a gina musulunci, a yaƙi waɗanda ba musulmi ba daga waje wanda suke yaƙar musulunci, na rantsi da Allah baka san waye in shi'a ba, kuma ka yaudari kanka. Ka je ka karanta tarihin su a baya da duk makirce-makirce da makida da aka yi ta wa addinin musulunci, waɗannan mutanen suna da gudunma. Kuma ko me zai faru musulunci a nan ƙasar, ka je ka bibiya ka gani, wala sai ka samu da hannunsu ta ƙarƙashin ƙasa a ciki. Wala mu yanzu duk abin da zai same mu ba ma mamaki, ba ma mamaki. Wannan kenan. Saboda haka wannan shine, Allah ya samu dace.
Wani abu ake so a yi fiye da wannan. Ina jin kuma sun fahimci saƙon, amma shi ma wannan ya koyar da mu darussa daban-daban. Kai, darussan ma na da yawa. Daga ciki aka ce su waɗannan ƙasashe, tarin ƙasashen nan guda uku wanda ake ce musu super powers, da US da Britain da France.
To kun ji ya faɗa cewa waɗannan ƙasashen super powers da Faransa. Ku je ku duba ku gani. Ga fa tambayoyi nan fa ina ƙara jehuwa. Na faɗa na ce tun daga lokacin da Allah ya aiko annabi, yau hijira sama da shekara 1400. Shin Shi'a ta taɓa haifar ɗan da ya karɓi Kudus a hannun wanda ba musulmi ba lokacin da ya faɗa hannunsu? Idan Shi'a ta taɓa haifar wannan ɗan, a faɗa mana waye shi. Ɗaya kenan. Na biyu, mutanen da suka karɓi Kudus hannun Yahudu ko hannun wanda ba musulmi ba, Salahuddin Ayyubi da Abu Ubaida ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Umar, masoya ne ga Shi'a ko maƙiya ne ga Shi'a? Ma'ana 'yan Shi'a na ƙaunar su ko kuma 'yan Shi'a ƙinsu suke yi? Tambaya ta uku da na yi, wa'annan ƙasashen da ya faɗa yanzu, Amerika da Ingila da Faransa, ya aka yi Khomeini da ya tashi gudun hijira ya gudu ya tafi Faransa, wanda tana daga cikin ƙasashen da yanzu ake da wannan haɗakar da su wajen abin da ke faruwa yanzu a Falastinin nan? Tambaya ta huɗu, idan da gaske suke maganan haɗin kan musulmi, ya aka yi Iran lokacin da Amerika ta taso wa Saddam, Iran ta zira wa Saddam ido ta bari aka rusa ƙasar shi aka kashe shi? Inda gaske ne maganar haɗin kai suke saboda maƙiyi na waje, a lokacin ko mai Saddam ya yi musu, ya kamata su haƙura su ce bari mu zo mu dafa maka Saboda maki na waje ya taso. Ya aka yi suka zara ido suka ƙyale shi? Ya aka yi? Duk wanda ya zo ya haɗa kai da su, na rantse maka da Allah, sanda musiba za ta taso maka, billahi allazi in kaga sun yi kama min, to sai dai kamawa na munafunci da yaudara. Wallahi jira maka ido za su yi. Tambaya ta biyar, na ce al'ummar musulmi tana cin nasara ne da yawanta ko da tsayawanta akan gaskiya? Idan yawa ne ke sa a ci nasara, ya aka yi a Hunaini sahabbai tare da tarin yawan suka karye? Ya aka yi a Badar suna yan kaɗan Allah ya taimake su? Tambaya ta shida, a nan Najeriya ka dawo, wace matsala ce ka sani da ina da ina ne inda ya bayyana an cuci wata al'umma wacce ba musulma ba? Wayannan mutanen kaga sun haɗu yadda suke fita titi su zanga-zanga su tada ƙura su yi waye, kaga sun haɗu sun ce sai sun rama wa al'ummar musulmi abin da aka yi musu. Ka taɓa gani? Ka je ka bincika, za ka ga aka san haka. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, wani abu ne muhimmi da ya kamata in ji hankalin mutane a kansa. Wayannan Yahudawan da kuke ganin su, Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya ba mu labarin su cewa ba za su gushe ba, za su ce yaƙakku har sai sun samu dama ainihin wato a kan abin da ya shafi wato addinin nan. Bari gashi abin da ya shafi wata makaranta da suka zo suka ainihin wato kafa. Bari in saka wannan bidiyon, kusan zai zama shine na ƙarshe. Wannan bidiyon yana da muhimmanci.
المفترين والظالمين ويحق الله الحق بكلماته. نصيحة من القرآن ليوم الجمعة.
Wannan mutumin da kuke gani da yake cewa nasiha min alquran, da yake cewa hiqqullahu alhaqqa bi kalimatihi walau kariha alkafirun, wannan fa ku duba ku gani, ba fa musulmi ba ne, bai Yahudi ne ke jin wa'annan ayoyi. Bari in dawo da shi baya ku gani.
نصيحة من القرآن ليوم الجمعة إلا المفترين والظالمين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
ليس أفيخاي أدرعي الإسرائيلي
Kun ga sunan sana Afikhai Adra'i al-Isra'ili, kun gan shi nan da nufin bai Yahudi ne. To shine malamai ke magana, ba fa shi kadai ba ne daga cikin Yahudawan da yake amfani da Qur'ani da hadisan Annabi dan batar da mutane. Amma bari ku ji abin da ake cewa.
الذي يستعين بالقرآن والأحاديث النبوية للتضليل.
Kun gani, ba shi kaɗai ba ne ba Yahudin da yake amfani da ayoyin Qur'ani da hadisi don batar da al'umma. Bari za ku ji.
المئات يتخرجون من جامعة
Kun gani, almi'at, ɗaruruwan ɗalibai ya takarrajuna min jami'ati Tel Aviv fi dirasat al-islamiyya. Akwai jami'a da aka gina a Tel Aviv a cikin Isra'ila, ɗaruruwan ɗalibai take fitarwa daga waɗannan makarantar. Ba don kuma za ku ga kuma me amfanin waɗannan ɗaliban, bari za ku
تل أبيب للدراسات الإسلامية أو معهد الدراسات العربية والإسلامية بإشراف مباشر من الموساد الإسرائيلي.
وجود معهد للدراسات الإسلامية والعربية في تل أبيب تحت إشراف الموساد الإسرائيلي وليس وزارة التعليم.
Mossad, kowa ya san waye Mossad ɗin nan. Ƙungiya ce wacce take da alaƙa da abin da ya shafi tsaro daga Isra'ila, Mossad ɗin nan. Za ku gani, bari ku gani.
العالي الإسرائيلية متخصص في تخريج الدعاة والخطباء والمربين.
Kun gani, makaranta ce da aka gina ta wacce take ta yi takassusinta fitar da addu'atu da kuma al-khutaba da gashi nan da al-murabbiyi wal ulama da kuma malamai, kuma ƙarƙashin fa Mossad, ƙungiyar tsaro ta can. Gashi nan da ku gani, bari ku gani.
والعلماء، واسمه معهد تخريج الدعاة.
Kun gani sunan wannan ismin ma'ahad na takariji abin da ya shafi du'a, fitar da masu da'awa. Amma fa a Tel Aviv aka gina ta, waɗanda suke kula da ta.
Wannan abin da yake da alaƙa da Mossad ɗin nan, ku fahimci wannan, amma bari ku gani, bari ku gani.
هذا يخرج لنا هؤلاء الدعاة الذين يثيرون قضية رضاع الكبير.
To galibin shubuhin da zaka ga wasu na ɗaukowa suna yaƙar addinin musulunci da shi a cikinmu, wallahi daga wannan jami'ar ne ake tayar da malaman da za su shigo, ko dai su yi rubutu, ko kuma abin da yanzu ake cewa wasa'ilul ilam, wato wasa'ilul ijtima, social media, kamar yanzu yadda ya faɗa cewa wai nuna qada'a a wato rada'atul kabir, da kuma matsalar abin da ya shafi Isra'i da Annabi da Imraji, washin ya yi ko bai yi ba, a hankalta ma zai yi a ce wannan abin ya yi. Duka suna daga cikin waɗanda suke isarin wannan.
يثيرون قضية أنه صح الإسراء ولم يصح المعراج.
جامعة تل أبيب للدراسات الإسلامية.
Kun gani, ga ta nan Jami'atu Tel Aviv lidirasat islamiyya, jami'a ce wacce aka gina ta a Tel Aviv a cikin Isra'ila, kuma take yin takarrujin du'atu da alwa'azu da alkhutaba'u, ba don kuma su suke zuwa su je su karanta Qur'ani da hadisan Annabi, su zo su kimbisarin wata shubha su jefo cikin al'ummar musulmi su basu da rigima. Bari ku ji.
أسسها الموساد في الخمسينيات ويتحكم في جميع دواليبها، فيتولى اختيار الطلاب والأساتذة الموالين له ووضع برامج التدريس. تقوم الجامعة بتدريس المواد التالية: الصهيونية وإسرائيل من وجهة نظر إسلامية، أصوليون مسلمون بمنظور مقارن، دراسة لفكر محمد باقر الصدر، العلاقات اليهودية الإسلامية، الشريعة والعقيدة الإسلامية في أوروبا، التخصص في الإسلام السياسي الشيعي، اللهجات العربية في منطقة الجليل وقواعدها.
التخصص، yadda za ka yi takhassusi professional ɗinka kan al-islam shi'i da makamantan irin waɗannan ababen da ke faruwa. Bari ku gani.
البحث في المخطوطات القديمة وارتباطها بالأدب اليهودي القديم والآداب العالمية. الجامعة تعمل بشكل ممنهج ودقيق بالتنسيق مع الموساد لتخريج وعاظ ومؤثرين متمكنين من اللغة العربية والقرآن.
Ta tsara ita ƙarƙashin wannan Mossad ɗin. Du'a ɗin wannan sai ka samu tamakkuni wajen abin da ya shafi Ƙur'ani da hadisi da abin da ya shafi ulumin shari'iyya da hatta lugar Larabci, yadda za ka zamanto kana iya kyakkyawan ta'abiri
والحديث والعلوم الشرعية وعادات المجتمعات العربية الإسلامية ولهجاتها، تدعمهم للبروز على الساحة الإسلامية، تكلفهم بالنشاط على منصات التواصل الاجتماعي بأسماء مستعارة وتوجيه النقاشات.
Kun gani, za su zo da sunaye asma'ul musta'ara, sunayen da yake na aro ne ba nasu bane. Ka ga mutum da sima ta musulunci zaka ɗauka musulmi ne, dama akan social media kuka haɗu, kuma ƙarya ne, ba musulmi bane, wakilin wa'incan ne.
لبث الخلافات بين المسلمين وتأجيج الفتن بينهم والتضليل والتلبيس.
Kun gani, daga ciki ta da fitina tsakanin musulmi, والتضليل والتلبيس على المتابعين, da batarwa da kawo rigima da rikici da rudani tsakanin waɗanda suke mabiya addinin musulunci.
على المتابعين باستخدام الخطاب الديني. ومن أبرز الشيوخ الإسرائيليين الذين نجحوا في مهامهم.
Kun gani, to daga cikin wato malaman da suka samu kan cikin wannan abun suka zo, gashi nan Binyamin Afram, wannan da kuke ganin sa a haka, asalinsa ba Yahudi ne, mutumin Isra'ila. Ya silalo ya shigo ta Misra, ya zo ya kayi karatun Ƙur'ani, ya iya hadisi, ya iya lugar Larabci. Sannan daga nan ya silalo ya zo Libya, ya kafa ƙungiya da sunan jihadin musulunci. Yana daga cikin ƙungiyar da take saffakan littima, tana wajen tana zubar da jini, amma daga ƙarshe sai da aka gano cewa ba Yahudi ne. Duk yana cikin abin da suke yi. Bari ku gani.
بنيامين أفرام الذي انتحل صفة إمام مسجد في ليبيا تحت اسم أبي حفص. ما
Kun gani, da ya zo Libya sai yana amfani da sunansa Abi Hafs. Gashi nan.
سهل له اختراق تنظيم داعش الإرهابي وتشكيل جماعة من المقاتلين تحت إمرته تسمى لواء النخبة، تتولى تنفيذ أعمال.
Kun gani, ya zo ya kafa ƙungiya da sunan jihadi, kuma tana daga cikin ƙungiyar da take kisan mutane kisa na rashin tausayi.
Tawalla tanfiza a amalar irhabiyya, ya zo ya jibinci aiki na terrorism a Libya.
مال إرهابية، حتى كشفت السلطات الليبية هويته الإسرائيلية الحقيقية.
Har sai da aka kama shi a 2017, sannan ta bayyana cewa aka gane ashe mutumin nan ƙarya yake yi, ba Yahude ne, ya silalo daga Isra'ila ya shigo Misra ya karatu, ya shigo Libya ya kafa ƙungiya da sunan jihadi.
في 2017.
الشباب اليوم عليهم بما يملكون من عاطفة ومن تكنولوجيا ومن حماس أن يرشدوا خطهم بالحذر من هؤلاء المنافقين، وذلك باستعمال عقولهم وقلوبهم والمعلوم من الدين بالضرورة في ثقافتهم لتمييز العلماء العملاء كالمدخلية من العلماء الصادقين المخلصين.
Da kun ga wannan shine a ga abin da wasu ba su sani ba. To addinin musulunci ya ƙasa ake ta ko'ina, kuma dama Allah ya faɗa mana cewa la yazaluna yuqatilunakum, wala ba za su gushe ba, za su ce yaƙa ku hatta yurdukum an dinikum in istata'u. To daga cikin wanda ake amfani da su wajen yaƙar addinin musulunci akwai yan Shi'a. Sun zo sun sa rigar Ahlul Baiti, kuma ƙarya ne. Kai ka san cewa billahi allazi la ilaha illa huwa abin da suke kai na addini wallahi tallahi bai da alaka da Ahlul Baiti, alaka ta kusa ko ta ainihin wato nesa. Wa inna ma kawai sai dai alaka ta yaudarar mutane da sunan Ahlul Baiti. Akwai wasu abubuwa da lokaci da na nuna muku su, amma ba lokaci yanzu. Saboda haka wannan shine abin da nake so in kawo muku. Saboda haka Ahlus sunna, in kana Ahlus sunna kakka yaudaru. Shi'a a baya bata taba haifar ɗan da ya karɓi Kudus ba, kuma in kana tsammanin Shi'a ne za su yi, ba za su iya ba, dan a baya ba su iya ba. Yan sunnan dai su kaɗai Allah ke busawa ran da suke iya karɓar Kudus, kamar yadda aka yi Abu Ubaida ƙarƙashin jagorancin sai na Umar, sai kuma Salahuddin da Ayyubi. In kuma akwai ka faɗa. Saboda akwai wanda kaga sun fara ruɗewa, suna ganin cewa to ai su yanzu ma kaza, ai yanzu ma kaza, ai yanzu ma kaza, ai yanzu ma kaza. Wannan shine dalilin da yasa muke ta wannan bayani. Kuma ga tambayoyi na nan da nan, ba zage-zage za a yi ta yi ba, kawai amsa za a ci gaba da bani, a ba da amsa. Amma kun ga akwai ɗan shi'an da ya ce bari ya gangancin, bari ya zo zai ban amsa akan wannan, babu amsa. In kuma akwai a bayar. Wanda aka ku rabu da su, ƙarya suke yi. Maganan wai alaƙa ta addini ƙarya suke yi. Ka kalli ƙasar da kake zaune ka gani. A ba a cutar al'ummar musulmi ne a ƙasar? Ba a kashe musulmi ne a ƙasar? Eh, da yaushe da yaushe? A'a, su duk abin da za su yi, su zo su nuna muku cewa su jarumai ne wajen rigima da gwamnati, a'a, shi za su yi. Saboda haka gwamnati ce kaɗai in ta cuta cuta ne, amma wani kawai ya tashi ya cuci al'ummar musulmi ba su mai komai ba, wannan shi ba cuta ba ne. Wannan ba cuta ba ne a gurinsu. In kuma akwai inda aka yi ma al'ummar musulmi cin zarafi, aka yi mata abin da aka yi mata, kaga cewa sun tashi sun ce ba su yarda ba sai sun karɓo musulmi haƙƙinsu, faɗa min inda suka yi wannan. Babu. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Saboda haka wannan wasan kwaikwayo ne, kuma ku jira ku gani. Abadan har abada ba ran da za a yi rigima tsakanin Isra'ila da Iran da Amerika da wa'annan superpowers na duniya. Mu da muke da'awa mun san abin da muke. Ku je ku bincika yanzu abin da ke faruwa a ƙasashe, ta yadda ta ƙarƙashin ƙasa ana ba su dama duk abin da suke so su yi, amma za su fito muku su ku kalli abin da ya faru a Najeriya da zanga-zangar da suka yi da adadi na jami'an tsaro da suka mutu a irin rigingimun da suka dinga tayarwa. Kai kana ganin in babu wani abu a ƙasa, kowane malami ne zai zo ya tayar da rigima a cikin ƙasa wacce za ta yi sababin jami'an tsaro su mutu, wane ya mutu, wane ya mutu, sannan kuma ya dawo ya ci gaba da abin da yake yi? Kai kana ganin haka kawai ne? Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya sa mu gama da duniyar nan ainihin wato lafiya. Mun san Ana gane saƙonmu, saƙon yana isa. To tunda mun san saƙonmu ana ganewa yana isa, shi sa zagi bai damu. Allah ya sa mu dace. Wayannan su ne takaitattun kalmomin da zan kawo ƴan uwa a wannan dare. A na ma ɗauka network ɗin zai hana ni karatu saboda nan Kaduna ana ɗan yin ruwa da wasu abubuwa. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure, ƴan uwa, Allah ka yafe mana. Allah ka sa mu mutu akan kyakkyawar aƙida, Allah kuma ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wayanda ba su gane ba, Allah ya ganar da su. Wanda duk kuma ya zage mu, mun yafe masa, ba ma buƙatar yin kowa da ke da kowa a lahira in dai na zagi. Wannan shi ne. Allah ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.